Majalisar Wakilai ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan yiwuwar karya dokar ƙasa matuƙar aka jinkirta gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025, lamarin da masana ke ganin jan kafar da gwamnatoci ke yi shi ke kawo cikas wajen gudanar da wancan kasafi.
So amma ban yi mamaki ba dan an samu tsaiko, duba da yadda shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya rinka kawo wasu supplementary budget, kasafi kala-kala, kuma har yanzu shi kanshi wancan kasafin da aka kawo babu wani tartibin abu da aka gani a ƙasa.
Gaba ce da 'yan majalisar wakilan suka shigar da wani ƙudurin gaggawa na yin kira kakkausa ga gwamnatin tarayya da kamfanin NNPCL da ya gaggauta janye ƙudurin ƙarin farashin mai da ya yi a baya-bayan nan, wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali.
Ita gwamnati in bata san wahalar da mutane suke sha ba, mu 'yan majalisar ai mun sani, tun da mun ga mu ne muke kusanci da mutane fiye da ita gwamnatin. Kuma muna kyautata zaton in an yi hakan, mai yiwu a cikin kuncin Allah zai sa a samu sassauta wannan, don wahalar ta yi yawa.
A daidai lokacin da za a shiga zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar, yanzu haka dai jam'iyyar APC na cikin halin rashin tabbas bayan da hukumar zaɓen ta ayyana cewar jam'iyyar ba ta daga cikin jerin waɗanda za su shiga zaɓen da za a gudanar a ranar 26 ga watan Oktoba.
Ai fama-famai ba su ne tsayawa takara ba. Abin da mu muka kalubalanta ne shine cewa wannan fom suna da dama a doka a karɓi kuɗin fom, a biya kuɗin fom. To abin da ka kai kotu kake jiran hukunci, kuma a wani dalili ne za a zo a ce sai ka karɓi wannan abun ka cike sannan ka cika ka'ida?
Amma idan ba a biya kuɗi ba, ba a ji an yi screening ba kamar yadda KANSIEC suke faɗa, in ya tabbata, to maganar replacement ba zai yiwu ba, domin baka replacing ɗin abin da babu shi, baka yin gini akan iska.
Muna tafa da wasu kalamai da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya yi dangane da raɗe-raɗin da ake yaɗawa sun shiga rana tsakaninsa da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Na fahimci cewa mugu a cikin siyasa wanda ya kware a cikin mugunta shine wanda ya iya yi wa kansa muguntar da kansa. Suna kallon abu zai lalace, sun san in ya tashi lalacewa su ma fa za ta shafe su, amma sai su yi shiru su ci gaba da taimakawa wanda suke son lalata al'amarin har sai abin ya zo ya lalace.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Majalisar Wakilai ta ja hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yiwuwar karya tanadin dokar kashe kuɗin ƙasa idan har aka yi jinkirin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga zauren majalisar ƙasa. Wannan na zuwa ne yayin da ya rage watanni 2 wa'adin kasafin shekarar 2024 ya ƙare, wanda haka kuma zai kawo tsaiko da taka doka da zarar shekara ta ƙare kuma gwamnatin tarayya bata aiki da ƙunshin kasafin ba. Dan majalisar da ya gabatar da wannan ƙudiri, Salaman Jimbo, ya ja hankalin cewar ya kamata a ce kawo yanzu an gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025, kasancewar watanni 2 kacal suka rage kafin wa'adin kuɗin shekarar bana ya ƙare. Majalisar Wakilan ta bayyana damuwa akan ƙurewar lokacin da ya kamata a samu domin nazari kan kasafin na baɗi kafin amincewa da shi a Majalisar Dokokin Tarayyar wannan ƙasa. Majalisar ta yi nuni da cewar doka ta buƙaci a gabatar wa majalisa ƙiyasin kasafin kuɗin aƙalla watanni 4 kafin shigowar sabuwar shekara domin samun damar tantance shi da kuma amincewa da shi. A yanzu haka dai majalisar ta miƙa wannan batu ga kwamitin ta akan tsare-tsaren ƙasa, wanda zai tunkari jami'an gwamnatin tarayya domin ganin an aike da kasafin tun kafin lokaci ya ƙure. Comrade Ammar Aminu Fage ya ce tsaikon da ake samu shi ke kawo koma baya wajen gudanar da ayyukan ci gaba ga al'ummar Najeriya.
Wato abu ne da ya kamata a ce shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi ga majalisun ƙasar guda biyu, majalisar dattawa da majalisar wakilai, domin yin dogon nazari a ga abin da ya kamata a cire da abin da ya kamata a ƙara, a tsefe abin da ya kamata a tsefe kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar. So amma ban yi mamaki ba dan an samu tsaiko, Gurin kin kai wannan kasafin kuɗi, duba da yadda shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya rinka kawo wasu kasafi kasafi daban-daban, supplementary budget, kasafi kala-kala daga shigarsa mulki. Kuma kusan za a iya cewa har yanzu shi kanshi wancan kasafin da aka kawo babu wani tartibin abu da aka gani a ƙasa. To da haka wala Allah ko yana tsefewa ne ga me ya kamata ya kawo, ko kuma yanayin da ƙasar take ciki ne ake dubawa a ga me ya kamata a saka da sauransu. Duba da kullum dai ƙasar ƙara abubuwa ƙara ta'azzara suke yi, ga wannan dambaroyi kala-kala na harkar man fetur da karewar farashin naira da lalacewar darajar naira da sauran abubuwa da dama dai. So amma dai abu ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasa ya gudanar da ƙudurin kasafin nan da wuri ga majalisa domin yin abin da ya kamata, saboda yin hakan da wurin shine zai sa kasafin ya zama doka daidai lokacin da ake buƙatar ya zama din, ba a ce an wuce an shiga shekarar ma ba tare da an tsefe shi an yi abin da ya kamata ba. Tunda kusan mu kullum a Najeriya kasafin za a yi sama za a ga ba a samu wata riba ko kuma ba a samu biyan buƙatar sa ba baya a cimin akalla a ce kaso 70 ko 80 na kasafin ba.
Comrade Ammar Aminu Fage kenan, wani masani akan harkokin da suka shafi siyasa da tattalin arziki. Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da al'ummar ƙasa ke ganin matakai masu tsauri da gwamnatin tarayyar ke ɗauka na tattalin arziki ya jefa al'umma da dama cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, wanda abin da talakan Najeriya zai kai ga bakinsa ya fi ƙarfinsa a wannan lokaci. A iya cewar tun bayan janye tallafin mai al'umma suka shiga cikin halin matsin rayuwa, kuma ƙasa da shekara guda farashin mai ya kasa samun gindin zama a Najeriya, da wasu ke ganin rikon sakainar kashin da shugaba Tinubu ya yi wa Najeriya ne ya jefa su cikin wannan hali. Sai dai kuma zauren majalisar wakilan a wannan gaba ma sun shigar da wani ƙudurin gaggawa wanda suke buƙatar kamfanin mai na NNPCL da gwamnatin tarayya da gaggauta dawo da farashin mai yadda yake a baya kafin wannan ƙarin da aka samu da ya kai ga 1,000 da naira 30 kan lita ɗaya, inda a wajen 'yan bumburutu ake shan man a kan naira 1,300 kan lita. Ƙudiri ne da Honorable Kingsley Chinda haɗin gwiwa da Honorable Garba Ibrahim Ɗisu da wasu daga cikin 'yan majalisa sama da 100. Inda suka nemi a tabbatar da an rage farashin domin matsar da ake yi wa talakan Najeriya na neman kai su ga bango. Honorable Garba Ibrahim Disu ya bayyana cewar yadda talauci ya yi wa 'yan Najeriya katutu, a matsayinsu na 'yan majalisar tarayya dole ne su gaggauta ɗaukar matakai da zai kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya.
Babban dalilin da aka bayar akan wannan ƙuduri shine wahalar da 'yan Najeriya suke ciki ko muke ciki gaba ɗaya. Komai ya zama ya ta'azzara, ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, especially saboda ya ta'allaka da man fetur da diesel da kuma wutar lantarki. To wannan shine dalilin da yasa aka ba gwamnati shawara ta sassauta, a rage waɗannan kuɗaɗe, a dawo da kuɗi kamar yadda suka da domin samun ci gaba a ƙasar nan, domin talaka ya sami sa'ida. Kuma an nemi cewa a yi kwamiti na gaggawa, wato abin da ake cewa ad hoc committee, domin ya duba wannan.
Ganin cewar shi kansa kamfanin NNPC a tsarin doka yake kuma majalisa ce ta doka. Baka gani ba sai an dawo majalisa an karanta doka sannan za a iya rage farashin man fetur ɗin batun da NNPC ta ce tana siyar da man fetur ɗin ne daidai da yadda dala take tafiya?
Ita ma majalisar abin da ya faru kenan tsakaninmu, saboda wani ya tashi ya yi magana cewa majalisar nan fa ku ne kuka yarda kuka yi passing majalisa ta tara Petroleum Industry Act, wanda shine ya zo ya ba wa kamfanin na NNPC cewa ya zama na kamfani mai zaman kansa wanda kuma zai tafi da tsari na kasuwa. Duba da wannan abu da aka kawo, sai aka ce to tun da already an riga an yi abin nan a majalisa tun 'yan watanni baya, kuma an yadda akwai kwamiti na Senate na can majalisar dattawa da wannan majalisa ta wakilai da aka yi cewa ya duba wannan tsari ya ga yadda za a sassauta wa 'yan Najeriya. To shine aka ce to bai kamata yanzu a zo a sake cewa a wani ƙaramin kwamiti ko kwamitin gaggawa da zai je ga wannan, sai aka ce to a maida musu da wannan kuduri domin su ci gaba kuma su kawo majalisa rahoto cikin sati 2.
To kana gani cewar ko da an sami nasara ita gwamnati za ta amince da wannan mataki na rage farashin man fetur ɗin nan?
Eh to, gwamnati ai mutane ne suke gwamnati, kuma jama'a su ne gwamnati. Majalisa dai kaga in ta yi nata ta ce a dawo da shi, domin ita gwamnati in bata san wahalar da mutane suke sha ba, mu 'yan majalisar ai mun sani tun da mun ga mu ne muke kusanci da mutane fiye da ita gwamnatin. Kuma muna kyautata zaton in an yi hakan mai yiwu a cikin kuncin Allah zai sa a samu sassauta wannan don wahala ta yi yawa. Gwamnatin ta duba, a duba abin nan da tausayi na jama'a. Saboda mai yanzu yana 1,100 a Kano ko da 200, ai akwai tashin hankali, wa zai iya sayan shi? Talaka ai ba zai iya ba. Ya za a kai niƙa, ya za a yi tafiya, ya za a yi surfe? Kaga abubuwan suna da wahala da yawa.
Honorable Garba Ibrahim Disi kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Gwale. Wataƙila irin wannan hoɓɓasa da 'yan majalisar ke yi a zauren majalisar wakilai don kawo sauƙi ga talaka ya sanya matasa ke yabawa. Kuma matashi Muktar Garba Intini, kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, na yabawa Honorable Aliyu Sani Madakin Gini yadda yake kawo abubuwan da za su sauƙaƙa wa talaka.
Al'ummar ƙaramar hukumar Dala da talakan jihar Kano da al'ummar Najeriya, mu especially waɗanda wannan ƙarin man fetur ɗin ya sa su a cikin ƙuncin rayuwa, sun aiko ni sun ce in gode wa Golden Chair Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisa na tarayya wanda ya jagoranci 'yan majalisar tarayya sama da guda 100 suka ce a gaggauta dawo da fetur yanda yake da kuma kuɗin iskar gas a dawo da shi yanda yake. Dama fa ana ƙarawa, na ji jama'a suna gunaguni a cikin gari suna wai Ali baya nan ne. Ali wanda a shekarun baya shi ya hana kwastan shigowa kasuwa, sannan da aka ce za a ɗauki 0.5 a kuɗin talakawa, nan ma Ali ya ce bai yadda ba. Aka kawo cutar Samowa, Ali ya jagoranci 'yan majalisar tarayya. Aliyu Sani Madakin Gini, mataimakin marasa rinjaye na majalisar dattawa. Ali, kai shugaba ne fa na 'yan majalisu na Najeriya, saboda kai kake kwato wa talaka 'yancinsu. Muna gode ma Ali, Allah ya ƙara kai matsayi gaba. Mu gode ma bisa gwangwaje siraja da mota da kuma taki da karaba wa coordinatotinka na mazaɓa, bayan a baya ka ba al'ummar gari da tituna da kasa. Ala Allah ya kai matsayi gaba. Sannan mu gode ma bisa yanda ka ce kai in dai akan talaka ne ba za ka zuba ido ba ana wahalar da su, sai ka tsaya saboda kana tunanin lahirarka. Aliyu Sani Madakin Gini, muna gode ma, muna ƙara jinjina maka Aliyu, Allah Ubangiji ya kai matsayi gaba.
Muktar Garba Intini kenan, kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai koda a baya-bayan nan ma Bankin Duniya ya buƙaci gwamnatin tarayya da kada ta sauya ƙudurinta na sauye-sauyen da take yi a fannin tattalin arziki. Bankin Duniyar yana mai gargaɗin cewar hakan na iya haifar da mummunan tasiri ga ƙasar nan matuƙar ta ce za ta dawo da tallafin mai da wasu tallafe-tallafe da ta janye tun daga kan lantarki da dai makamantansu. Janye tallafin man fetur da kuma soke tsarin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje na daga cikin manufofin gwamnatin Tinubu da ta zo da shi, kuma gwamnatin ta sha cewar hakan shine hanya mafi sauƙi da za ta gyara goben Najeriya. To wannan kenan. Idan muka dawo siyasar Kanan, kamar yadda aka sani dai an shiga rana a jam'iyyar PDP tun bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakai daban-daban da aka yi, da wani tsagi ya ce bai amince da wancan zaɓe ba. Honorable Balaya Ubaiko na daga cikin waɗanda suka nemi shugabancin jam'iyyar a matakin jihar Kano. Kuma magoya bayansa irin su Alhaji Hamisu Ɗan Wawu Fage ya ce ba za su yadda da wasan kwaikwayon da aka ce an yi na zaɓar shugabannin jam'iyyar PDP a matakin jihar Kano ba.
Muna kira ga 'yan jam'iyyunmu, magoya bayanmu wanda halattattu, wanda Allah ya sa duk suna da fom da wanda ma ba su da fom suke goyon bayan takarar Honorable Balaya Ubaiko ya zama shugaban jam'iyya. Muna ƙara haƙurƙurtar da su su yi haƙuri. Wannan wasan kwaikwayo da aka yi a stadium ta Sabon Gari, muna nan ana ɗaukar matakai, insha Allahu ina ganin ba zai ɗore ba.
Ya za ka ce wasan kwaikwayo? An riga an ce
Wasan kwaikwayo ne mana, saboda haka su waye suka ce mutane ake nema wajen miliyan 1 su je wannan taro. In ka je in ka raba bal, sai ka je ka raba filin bal ne, kama filin bal ne stadium, amma ba mutane.
Kun je kun gani? Kun je kun gani?
Mun je mun gani. Ka san mu muna da mutane, in ma ba mu je ba muna da wanda muka tuttura suka gano. Mu a gama a gurin ai mun yadda ma da taron kenan.
Wato ba ku goyon bayan waɗancan shugabanni?
A'a, ba ma goyon bayan wannan shugabanci. Shugabanci ne haramtacce wanda ba su da fom, ba su sai fom ba, kawai sun zo an rubuta sunaye. Duk wanda ma suka je ai ba zaɓe aka yi ba, wane kaza, wane kaza, wane kaza, a ce a'a shikenan, he kamar jambari ne irin ɗan wasan kwaikwayon da aka yi.
Wannan ba za a ce ku ne wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa ba?
Wato su ne suka yi mana zagon ƙasa, domin mu ne muke da mutane local government 44 suna wanda suke da fom kuma suka tsaya takarkaru. Saboda haka 'yan takarkarinmu suna nan daga na ward, local government, kuma a jiha. Kuma insha Allahu campaign organization na Atiku, in Allah da mu ne muke da shi, kuma mu ne za mu zo mu kafa shugabancinsa. Kuma muna ƙara godiya ga waɗannan iyaye namu na jama'iyya na ƙasa wanda suka yi waje da Wike da yaransa.
Irin su Damagun wanda aka kawo ya ce zai yi halacci, zai kuma yi sabida Allah. Sabida haka muna ƙara godiya ga national da ta rushe wannan, kuma muna kira ga national ɗin ita ma ta duba wayannan zaɓuɓɓuka da aka yi, kamar a Kaduna, kamar a Katsina, kamar na Kano da wayansu jihohi wanda shugabanci yanzu ya rabu biyu, wayannan ɓangaren sun yi nasu, wayannan ɓangaren nasu. Saboda haka mu na Kano abinda muke kira a rushe wannan shugabanci, a kawo mutane halattattu wanda yake sun san abin da suke.
Alhaji Hamisu Ɗan Wayo Fagi kenan, guda daga cikin kusoshin jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai kuma PDP na fama da rikici, haka ma NNPP Kwankwasiyya na fama da nata rikicin bayan da jam'iyyar ta rabe biyu. Ko da a baya an ji yadda wata ƙungiya ta Abba Tsaya da Ƙafarka ta fito domin tabbatar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya bijire duk wani tsare-tsare na madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai kuma Abba Kabir Yusuf ya gudanar da maslaha tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da a baya an ga yadda ya zauna da sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi da wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP domin kawo maslaha ga tsarin gudanar da jam'iyyar. Wasu ma na bayyana cewar sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya ja danga tsakaninsa da tsarin Kwankwasiyya, wanda shi ma dai sun zauna da gwamna da wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya don tabbatar da an samu salama tsakani. Sai dai kuma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya zo da waɗannan kalamai.
Shin Allah subhanahu wa ta'ala ba a hannun gwamna ya karɓa ya bawa Abba ba? Ba a hannun sanata Allah ya karɓa ya ba Kawu ba? Idan rigima za mu yi akan ciyamomi, ciyamomi nawa ne muke da su lokacin da Allah ya bamu? Shin wancan Allah ba alkayyum ba ne? Yanzu wani ciyaman ne zai maka? Allah jiyan ba shine ne ba ne, ba shine na gobe ba. Wato a iyaka zamana a cikin dimokuraɗiyyar nan, na fahimci cewa mugu, wato mugu a cikin siyasa wanda ya kware a cikin mugunta shine wanda ya iya yi wa kansa muguntar da kansa, wanda da yawa sun nemi gwaya suna kallon abu zai lalace, sun san in ya tashi lalacewa su ma fa za ta shafe su, amma sai su yi shiru su ci gaba da taimakawa wanda suke son lalata al'amarin har sai abin ya zo ya lalace, a zo kuma ana da na sani, wannan yana zargin wannan, wannan yana zargin wannan, kuma an yi an sake yi, an yi an sake yi, yanzu ma kuma ba a tsoron yi. Shi mutumin jihar Kano, kamar yadda ka yi magana, tun 1983 ya san yadda zai iya kada gwamna, ya iya gwamna yana kai da 'yan majalisu 100 da 'yan majalisun tarayya, yau shekararsa 41 da koyan wannan halin na kada gwamna. Amma da aka zo a 2003 wannan ba ta yi magani ba, da aka zo 2007 ita ma kaga abin da ya faru, da aka zo da 11 muna da abin da ya faru, gwamnan ya sake faɗuwa, haka ga da 19 nan. To amma fa duk wayannan abubuwan ba za ka faɗa ba, in fa kana faɗa fa kayi laifi, kana faɗar cewa jiya ga abin da aka yi, to fa kayi laifi. Abin da wanda yake kai ko yake yi yake kallo shine ai ni na sha bamban da wancan, saboda wanda suke tare kullum abin da suke cewa ba sa so a buɗe ido a kallo matsalolin inda matsalar take. Abin da yasa ba na so a yi ta kaiwa da kawowa, a yi ta kaiwa da kawowa, wallahi ni ban ga wata riba da jihar Kano take samu a irin waɗannan rigingimin ba. Na fata, ba na sha'awa, ni ba ma ta burge ni rigimar, saboda na yadda jihar Kano ta koma baya akan rigingimun nan. Yau shekara 9 da rabi kenan jihar Kano a cikin rigimar siyasa take. Wannan idan ya shigo sai ya rusa na wannan, wannan in ya zo sai ya rusa na wannan, wannan ya ce wannan. Ta taɓa ɓangaren malinta, ta taɓa ɓangaren attajirai, kasuwa kenan, ta taɓa ɓangaren aikin gwamnati, ta taɓa ɓangaren siyasa, ta taɓa mutuntaka, ta shiga gidajen 'yan siyasa ma ta taɓa su. Saboda haka muna cikin larura wanda kawai kuma sai ka kula waɗanda suke ziga mu yi ɗin nan, in ka kula babu abin da baka fi su ba a duniya.
Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila kenan bangon gabas, sanatan Kano ta Kudu cikin jam'iyyar NNPP a nan Kano. Kamar yadda kuka sani dai, ana ci gaba da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar 26 ga watan Oktoba, wanda an ga yadda jam'iyyu ke ci gaba da shirin shiga wancan zaɓe. Sai dai kuma jam'iyyar APC a ranar Larabar nan ta miƙa sunayen 'yan takararta na shugabancin ƙaramar hukuma da kuma kansiloli, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ta ce ba za ta karɓi waɗancan sunaye don maye gurbi ba. A don haka ma jam'iyyar ba ta daga cikin waɗanda za su shiga wancan zaɓe, sakamakon har yanzu ba ta cika ƙa'idojin da hukumar zaɓen ta gindaya ba.
Hakan ya sa kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa, ya yi ƙarin haske da bayyana cewar sun shirya shiga wancan zaɓe kuma za su ɗauki mataki na gaba.
To mu a wajen mu ai da wannan zancen da tatsuniya, mala ala, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, domin ba wai dama babu sunaye ba ne. Akwai sunayen 'yan takarkarinmu na local government 44, muna da kansilolinmu 484. Sati kusan 4 da suka wuce mun mika sunaye ga hukumar zaɓe. Amma wannan ranaku ne da ta ware daga cikin a tsare-tsarenta na cewa wanda yake da buƙata ya canja ɗan takara, ko da yana da matsala ko wani dalili, zai iya yin haka. Da haka muka mika wannan sunaye na canje-canje, wadda su suka yi buris da wannan sunaye cewa ba mu biya ko ba mu cika ka'ida ba don ba mu biya kuɗin fom ko mun sai fama-famai na 'yan takara ba. Walto Mala Ali, ai fama-famai ba su ne tsayawa takara ba. Abin da mu muka kalubalanta ne shine cewa wannan fom suna da dama a doka a karɓi kuɗin fom, a biya kuɗin fom. Wannan mun shigar da ƙara kotu. To abin da ka kai kotu kake jiran hukunci, kuma a wani dalili ne za a zo a ce sai ka karɓi wannan abun ka cike sannan ka cika ka'ida? Su ne ya kamata za su cika ka'ida domin su saurari kotu da abin da za ta yi hukunci tukuna. Amma abin da yake gaban kotu, babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya ce zai taɓa wannan. In su sun ce ba za su saurari alkali ko saurari kotu ba, cewa APC ba ta ciki, wannan abin da ya shafe su ne. Amma dai mu a sanin mu muna nan mun tsaya takara, 'yan takarkarinmu suna hannunsu, kuma duk wani abin da ya kamata a ce an yi da jam'iyyar APC, sauraro muke su kirawo mu.
Ta yaya ba ku sai fom ɗin takara ba ku makale da cewar kun kai ƙara kotu don ku kalubalanci wannan tsari?
Lokacin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsaya takara, ya je ya sai fom ne a INEC. Lokacin da mai girma Bola Ahmad Tinubu ya tsaya takara, ya je hukumar zaɓe ta ƙasa ya sai fom. Mu muna ƙalubalantar cewa wannan fom ɗin menene matsayinsa? Ita hukumar zaɓen sai ta yi fassara. Abin yana cikin doka. Mun je gaban mai shari'a mun ce wannan abin in baya cikin doka ya yi mana fassara, in yana cikin doka ya yi mana fassara. Yau idan mai shari'a ya ce sayan fom ya zama wajibi kuma yana cikin doka, za mu tarkata kuɗaɗenmu mu miƙa musu su ba mu fama-famai.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC jihar Kano. Sai da kuma kan wannan lamari na tuntuɓi Barista Abba Hikima a matsayinsa na masanin shari'a, inda ya ƙarin haske ya ce jam'iyyar APC gaza cika ƙa'idojin da hukumar zaɓe ta gindaya ba zai ba ta damar shiga wancan zaɓe ba.
To a ka'ida idan aka ce ga hukuma, kuma hukumar nan ta gwamnati ce, kuma ita take da hurumi na gabatar da wani abu, to idan ta ce ga yadda za a yi ta yanke wani hukunci wanda kuma hukuncin ya zama bai yi wa wasu ba, kama a wannan kes da ake magana sun ce za a biya kuɗin fom, ya zama APC bata yadda ba, abin da ya kamata APC ta yi shine sai ta biya kuɗin fom din, sai kuma ta shiga zaɓe. In ta yi ne shiga zaɓe kenan, sai ta bi ka'idojin da hukuma ta shimfiɗa wa kowace jam'iyya, tunda ba ce sai iya APC ne za su biya wannan. Idan aka yi wannan kuma sai su tafi kotu cewa ba su yadda ba ko kuma an wannan kuɗi yayi yawa. Ni ma na yadda cewa wannan kuɗin yayi yawa, amma da abin da ya kamata a yi shine sai a biya kuɗin sai a tafi kotu. Amma idan ba a biya kuɗi ba, ba a ji an yi screening ba kamar yadda KANSIEC suke faɗa in ya tabbata, to maganar replacement ba zai yiwu ba, domin baka replacing ɗin abin da babu shi, baka yin gini akan iska. Idan inda ake replacement, canjin 'yan takara, shine inda an samu 'yan takara wanda suka cancanta aka shigar da sunayensu ta hanyar doka, to yanzu kuma sai a janye wa can sai a kawo wasu sababbi. Amma idan ya zama cewa tun farko babu 'yan takara wanda suka cika ka'idar doka, to maganar canji ba zai yiwu ba. Kuma maganar hukuma in ta saka deadline, to wajibi ne a bi shi, domin a ka'idar doka, musamman administrative law, ana kallon wato hukunci na hukumomin gwamnati a matsayin wato akwai abin da kiransa presumption of correctness. Za a ɗauka duk abin da suka faɗa daidai ne har sai an samu kotu ta ce ba daidai ba. So na gamsu cewa hukumar zaɓen jihar Kano ta saka abin da ya yawa, amma ita kuma jam'iyyar APC wato ta nan da kafafuwan ta ki shiga cikin zaɓen nan sakamakon abin yayi yawa. A ce ana kotu, to wannan dan ka tafi kotu ba shi yake nufin ka ƙi yin abin da hukuma ta saka kuma ka yi ba kenan. Sai dai ka yi ka tafi kotu, daga baya idan ka yi nasara sai a ce to kuɗin da ka biya a dawo maka da shi.
Na fahimci kai ce yanzu jam'iyyar APC ba ta da zabi illa sunayen da ta mika na farko su za su yi takara, ko kuma su ma ɗin akwai matsala a kansu?
Idan sunayen da suka mika na farko an mika su a daidai kuma an cika ka'idojin zaɓe wanda KANSIEC ta saka, to sa iya yin replacement idan lokacin replacement bai wuce ba.
Amma idan sunayen farko da aka aika ba a aika su akan lokaci ba, ko kuma an saɓawa ita hukumar KANSIEC, kuma ya zama akwai rubutaccen hukunci wanda KANSIEC ta ce duk wanda, misali a ce duk wanda ya wuce lokaci kaza bai kawo ba, ya zama ciwo, ya zama ba shi da ɗan takara, idan wannan ne hukuncin, to yanzu ba ma za a iya ciniki.
Barista Abba Hikima Fagge kenan, masanin shari'a a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.